Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa. Kashi na 32 na marubuciya Amira Adam. Kafin wani lokaci tunanin gyara Halimatu da ɗanta har an sauya mata ɗaki. Abin duniya 10 da 20 ya sake rufe Shukura ga nurses ɗin suka ƙara duba ta sun ce ta ɗan jira da saura. Wani na gama kwatantawa anti asibitin ta duba Auta ta ce, "Auta, mu leƙa mu ga halin da anti Shukura take ciki." Auta ta katse ta da sauri, "A Uwani, ke dai ki shiga, wallahi ba zan iya shiga labour room ba, tsoro gare ni." Uwani ta miƙe ta nufi ɗakin da Shukura take ciki. Tun daga bakin ƙofa ta fara jiyo ihu da salatin Shukura da sallallami. Da salama ta shiga ɗakin, tana shiga ta ci karo da ɗan kwalin Shukura a bakin ƙofa. Gashin kanta duka a hautsine, ta yi zuru-zuru, jiki a sanye Uwani ta ce, "Sannu anti Shukura." Dan yanayin ba ƙaramin tausayi ya ba Uwani ba. "Uwani, ina Salim?" Ta ce, Uwani ta ce, "Wai bebinki?" Uwani ta faɗa takaici ya sake rufe Shukura ta ce, "Ke da bebin na ci bantan ubanku. Wallahi ki je ki ce masa ido na idonsa sai dai wani ba shi ba." Uwani duk yadda take jin jimami sai da ta saki murmushi. Ganin haka ya arzuƙa Shukura ta ɗauki jakarta ta wurga mata. A guje Uwani ta fice tana dariya don abin na Shukura abin tausayi abin kuma ban dariya. Tana tafiye kiran wayar Jafar ya shigo mata baki. Ta ɗauka da sallama. Bayan sun sake gaisawa ya tambaye ta jikin Shukura. Uwani na shirin ba shi amsa daga bayanta. Ta ji alamun gudu da ihun Shukura ana faɗin, "Wayyo Allah jama'a." A guje Uwani ta ƙara gaba don ta ɗauka wani abu ne ya koro Shukura daga ɗakin. Ganin gudun da Uwani da Shukura ke yi ya sa wasu mata masu ciki su biyu da wani magidanci Salim sai kakar Halimatu. Su ma suka ɗiba a guje suka yi gaba. Jama'a kowa ya ta kansa, ga haihuwa nan, wayyo Allah haihuwa ta kawo mini farmaki. A wahalce Shukura ta ƙarasa reception. A daidai wannan lokacin ne wani Alhaji na tsaye, ta ƙarasa wajensa ta kwikwiyo rigarsa ta ce, "Dakta, zo ka zaro mini ɗan nan ko hannu da ƙafarsa na samu a fasgo ko na huta." Da sauri mutumin ya kawar da kansa gefe ganin Shukura daga ita sai doguwar rigar atamfa kai ba ɗankwali sai fan ɗin da ta ɗora a kanta a madadin ɗankwali. "Subhanallah Hajiya, ni ba likita ba ne," Alhajin ya furta cikin muryar ustazai. "Ƙarya kake, ba kai ne ka duba ni ɗazu ba? Wallahi mu je sai ka haife mani cikin nan ko kuma ka mayar da ni da naƙudar." "Wa iyazu billah, subhanallah, ina nurses, ku zo ga mai laluri ta yi dama-dama da ni. Subhanallah, kuma ba muharrama ta bace, ku kawo ɗauki." A daidai wannan lokacin ne nurses suka ƙaraso suka kama ta suka wuce da ita ɗakin da take, tana tafe tana ɗingisa ƙafa. Da sauri anti ta ƙarasa ɗakin Shukura don shigowar ta babu jimawa ta hango an wuce da ita. "Hajiya, wace ce ke?" Ɗaya nurse ɗin ta tambayi anti. Anti da shirin magana Shukura ta ce, "Mahaifiyata ce." Jin haka ya sa suka ƙyale anti ta shiga suka sake duba Shukura, a wannan lokacin har ta kai HCM. Bayan sun gama duba ta suka fita, Shukura ta fara iyo. Anti ta ce, "Shukura, ki dinga salati kina addu'a kin ji, insha Allah zai raba ku lafiya." "Dan Allah anti kada ki haihu, wallahi ganin ido na yau na ga haihuwa ta kawo mini farmaki." Anti ta yi murmushi ta ce, "To shikenan Shukura, ba zan haihu ba." Shukura ta ja na anti ta ce, "Dan Allah ki fusgo jaririn nan ko na huta. Wayyo bayana, wayyo marata. Ya Allah ka mayar da cikin nan jikin Salim." Anti ce ta shiga kwaɓarta tana nusar da ita addu'o'i ya dace ta yi. Lokaci ɗaya ciwon ya taso mata gadan-gadan. Da sauri anti ta fita ta kira nurses ɗin, shigowarsu babu wuya. Shukura ta haifo jaririyarta mai kama sak da Salim. Ba a ɗauki lokaci ba nurses suka gyara Shukura da jaririyarta. Anti banda murmushi babu abin da take. Ta ƙura wa jaririyar ido cikin ranta tana harsashen nan da ɗan wani lokaci ita ma tana nan ɗauke da nata ɗan ko ‘yarta. Da kanta ta fita ta nuna wa su wani jaririyar. Sai a lokacin Salim ya ƙarasa, a daidai lokacin kuma Hajiyar Salim da yayarsa Anti Khadija suka ƙaraso.
Salim banda sakin murmushi babu abin da yake yi. Nan take suka shiga ɗaukan jaririyar. Hoto Auta ta ɗauki waya ta kira Mami ta sanar da ita. Tana shirin kiran Daddy da sauri anti ta katse. Auta, ba za ki riga ni isar da wannan saƙon zuwan kishiya ba. Ni zan kira Daddy da kaina na sanar da shi. Uwani ta saki murmushi sannan ta ce, ni ma bari na kira Nur na sanar da shi zuwan baby. Kai bari ma na kira shi video call. Da yake a yanzu sunan da Uwani ke kiran Jafar da shi kenan, shi kuma yana kiran ta da bakin tsiwa ko ya ce mata Jidda. Daddy ba ƙaramin farin ciki ya ba, a ɓangare ɗaya ya jinjina mutunci da karamcin anti da irin zaman doya duk irin zaman doya da manjar da suke yi da Mami. Hakan bai sa ta watsawa jinin ta ƙasa a ido ba. Nan take ya ce musu zai ƙaraso asibitin. Kafin ya kashe wayar ya yi wa anti tukwici mai tsoka. Kafin wani lokaci tuni labarin haihuwar Shukura ya watsu daga danginta har zuwa dangin Salim. Da yake Shukura an sha ruwan zafi sai baccin wahala take sha saboda dare ya yi a lokacin da ta haihu, don haka likitoci suka ce sai da safe za su sallame su don su ƙara ganin kyawun jikinta da na jaririyarta. Anti ce ta kwana a wajenta, Auta da Uwani suka koma gida. Uwani ta girka abinci, Auta ta kawo wasu anti da ruwan zafi. Gabanin su Uwani za su fita daga asibiti ne kuma Madina ta ƙarasa, da yake ranar tana da lectures, sai bayan da aka yi haihuwar aka sanar da ita. Tun da Shukura ta ga irin ɗawainiyar da anti take yi da ita da jaririyarta, jikinta ya fara sanyi game da irin rashin mutuncin da ta dinga yi mata a baya. A daren ranar jaririyar kwana ta yi tana rigima, amma anti ta ce Shukura ta kwanta ta yi bacci. Bayan ta ba ta mama ta sha, ita ta ci gaba da kula da ita. Washe gari da sassafe sai ga Mami ta dira a asibitin. Ko da ta shiga ɗakin da Shukura take, sallama kaɗai ta yi wa anti, amma koya mai jego bata ce mata ba. Shukura, yanzu me yake damunki? Babu dai wani abu da kike buƙata ko? Dan kin san wani abun dole sai uwa ce za ta yi maka shi. Mami ta furta a gadarance. Anti ta ji zafin maganar amma sai ta yi kamar bata fahimci zancen Mami ba. Ta danna wayarta ta kira Daddy tana faɗin, ranka ya daɗe, na fa turo maka hoton amaryarmu na good morning. Ni sai da na turo maka ma na ce, anya wankanta ba zai ƙwace mana kai ba. Anti ta ƙarasa maganar tana ajiye jaririyar akan cinyar Mami ta fita ta ba su waje. Ta yi haka ne domin kada Mami ta lura maganar ta ce ta ba ta haushi har ta fita. Mami, gaskiya ni abin da kika yi bai kamata ba. Matar nan menene ba ta yi min ba? Tun fa jiya take wajen nan, ko motsi na yi sai ta ce ko akwai abin da nake buƙata. Kuma idan ina so nan take za ta yi min. Yanzu kuma ki faɗa haka, ni wallahi yanzu ma kunyar ta nake ji kan abubuwan da na yi mata a baya. Wallahi na fahimci mutuniyar kirki ce. Cikin tsawa Mami ta ce, dala rufe mana baki. Ai kin haihu yanzu gani kike yi matsayin mu ɗaya, dole ki faɗa mana abin da ranki ya so. Sakarya sha sha sha. Maƙiyinka dama yana sauyawa ne banda haukanki. Shiru Shukura ta yi tana tura baki gaba tana jin babu daɗi akan abin da mahaifiyarta ta faɗa. Ko da aka sallame su zuwa gida, anti bata fasa duk wani abin kyautatawa da take yi wa Shukura ba. Don hatta wanka ita take yi mata, duk da ba wankan ganye ba ne, saboda likitoci sun ce kada ta yi shi don yana iya kawo hawan jini. Da yake wannan lokacin Safina ta dawo daga Indiya, haka ta haɗo wa Shukura kayan barka akwati guda, kayan jarirai kala-kala, kallo ɗaya za ka yi musu, ka tabbatar da an watsa dukiya a ciki. A haka lokaci ya ci gaba da gangarawa har aka yi suna, yayin da yarinya ta ci sunan Hajiyan Salim, wato Nawara. Kwanan su Shukura 10 cif Daddy ya ce ta koma ɗakinta. A cikin danginta ne Mami ta samo wacce za ta je ta ci gaba da zama da Shukura a gidanta. Bayan da aka yi suna ne ita kuma Anti Laulayi ya saka ta a gaba, har ya zama na duk ranar girkinta sai dai Auta da Uwani su yi abinci. Saboda wani lokacin ta ji ƙamshin girki za ta fara kwara amai, tuni Auta da Uwani suka ramfo anti.
Sai dai Auta na son sanar da Mami tana tsoron faɗanta, saboda haka ta ja bakinta ta ƙulle. Sannan hankali Mami ta fahimci halin da take ciki. A lokacin hankalin Mami ba ƙaramin tashi ya ba. Ita dai ta ci wa kanta alwashin ba za ta taɓa zuwa wajen wani malami ta kai kukanta ba. Amma dai hanyar da za ta bi cikin makirci da tuggu ta ƙudurta a ranta sai ta bi ta salwantar da cikin jikin anti. Gidan gidan da Daɗi ya sa ake yi wa Jafar ba ƙaramin nisa ya ba. Duk wata sai ya turo da kuɗi domin a ci gaba da aiki. Sai dai shi a tsammaninsa wajen zaman mace ɗaya ne. Amma tun asalin fitar da fandisho Daɗi ya sa aka fitar da tsarin zaman mutum biyu. Hatta Mami ba ta san da wannan tsarin ba. Abu ɗaya Mami ta dage a kansa shine haɗa kayan lefen Safina don ta yi lefe na bajinta. Har wani filinta ta sayar ta haɗa ta siyo wasu danƙara danƙararren suka masu tsada. Su wani hada-hada suka shiga ta sauka Alƙur'anin da za su yi tare da Kandi. Sai dai tazarar kwana 2 ne tsakani. Ranar Laraba suka yi Kandi yayin da suka yi bikin saukar ranar Juma'a. Ɗalibai da yawa ne suka yi sauka aka raba musu kyaututtuka gwanin burgewa. Duk wanda ya halarci taron sai da Uwani suka burge shi, sai da Uwani ta burge shi. Bayan wani lokaci kowa ya watse aka wuce gida. Aka shiga gudanar da walima. Auta da Uwani tamkar tagwaye haka suka yi anko aka yi musu kwalliya gwanin burgewa. Saboda wanda bai san su ba idan ya gan su zai yi tsammanin ciki ɗaya suka fito. Domin ta ɓangaren kamanni suna yanayin sakamakon Uwani na fuskar kama da Daɗi. Kuma dama mahaifinta Baba Inusa da Daɗi duk sun fi kama a cikin 'ya'yan Dada. Maryamu mahaifiyar Uwani takanas ta Kano aka kawo Uwani da Auta takanas ta Kano ta kawo Uwani da Auta tinkiya da rago a cikin awakin da take kiwo. Lokacin da Daɗi ya gani ya ji daɗi, amma sai ya ce ta ba su ko da tinkiya ce a yanka musu a yi sadaka, ba sai ta haɗa da rago ba. Amma ta ce dama can ta ƙudurta haka a ranta. Ta shiga yi wa Daɗi godiya bisa jajircewar da ya yi akan tarbiyya da ilimin Uwani. Sai da Daɗi ya gama sauraron ta ya ce, "Maryama, ki daina yi mani godiya domin duk abin da na yi wa Uwani kaina na yi wa. Allah ya ji kan Umar, na tabbata yau ko ni na mutu na bar masa iyalina ba za su yi kukan rashinsa ba. Allah ya gafarta masa, halinsa na gari ya bi shi." Wani abu ta ji ya tsarga mata musamman da ta tuna kyawawan halaye da ɗabi'unsa. Idanunta suka ciko da ƙwalla, jiki a sanye ta ce, "Amin ya Rabbi, Allah ya ƙara girma ya shirya zuri'a." Daɗi ya amsa da amin. Lokacin da su Uwani suka yi Kandi cikin anti kusan watan ta 8, a wannan lokacin kuma Jafar saura wata ɗaya ya dawo gida Najeriya. Bayan kwana 2 da Kandi ɗinsu ne kuma Dr. Bilal ya turo manyansa aka saka ranar aurensa da Auta shekara ɗaya. Ita kuwa Madina an kawo kuɗi, amma ba a bayar da rana ba. Saboda saurayinta gini yake yi, sai ya kammala za a tsayar da lokacin biki. Tunda Jafar ya faɗi lokacin dawowarsa Uwani take lissafi zuciyarta fes don idan ta. A ɓangaren Safina ma kuwa zuciyarta fes take saboda yana dawowa ba za a ɗebi kwanaki ba za a sha bikinsu. Ita kanta Mami burin da take ci kenan. Sai dai Uwani da ta tuna maganar auren Jafar sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi, musamman da ta tuna kalamansa na baya da yake faɗa mata cewar Safina ita ce zaɓinsa. Tun satin da Jafar zai dawo anti ta fara yi wa Uwani dafe-dafe da tsumi kala-kala. Ranar da anti ta saka ta a ɗaki ta bata wani dafaffen tsumi kurɓa ɗaya ta ce, "Anti, ni fa wannan abubuwan wallahi ba wani amfani da za su yi mini. Kawai dama baki kashe kuɗinki ba." Rike da baki anti take kallon Uwani don ta san wannan lokacin sai Uwani ta san dai ta gama mallakar hankalin kanta. "Me yasa kika ce haka? Ko sakarcin naki zaki yi mini?" Anti ta tambaye ta tana haɗe fuska. "To anti, ni fa babu wani abu da ya taɓa haɗa mu." Da sauri anti ta zaro ido waje ta ɗora kofin a kan madubi tana salati. "Uwani, ki gaya mini gaskiya, bana son shashancin banza."
A kunyace ta ce, "Uwani, Allah ni fa da gaske nake." Jinjina kai anti ta sannan ta miƙa mata kofin ta ce, "Maza ki shanye ki bani kofi na, an jima za mu zauna da ke. Da na lura uwani sai na cire fuskar anti na ajiye a gefe. Na miki lakca mai saman kanta sannan za ki da daidai." Wani ta fara shan tsumin tana yatsuna fuska don ko kaɗan ba ta jin daɗinsa. Kusan kullum da dabarun da anti take koya wa Uwani na sace zuciyar miji. Tun wani na jin nauyin anti har ta ware, ta daina jin haushin nata, wani abu ma ita take tambaya idan bata gane ba. Ana saura kwana 3 Jafar zai dawo aka yi wa Uwani gyaran jiki dilka da alawa. Washi gari aka yi mata lalle da gyaran gashi. Auta banda tsokanar ta babu abin da take yi. Mami kuwa zuciyarta a cunkushe take ganin yadda Uwani ta sauya ta wani shar tamkar sabuwar amarya. A ranar da Jafar zai dawo ta anti sai da ta taya Uwani tsara masa abinci bayan soye-soye har da abin da ya danganci gashi a obin duk sai da suka yi. Wani tsalelen leshi Uwani ta saka doguwar riga ta naɗa ɗaurin ɗankwali sai ga ta ta fito tamkar a sace ta. Sai wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam.